Lokacin da liman yake karatun Fatiha ko sura a bayyane, dole kai shiru ka saurara. To kaga in za ka yi shiru ka saurara kenan, kai ma ba za ka yi karatu ba. Amma idan ya zama liman yana yi a bayyane kuma kai kana yi, to kaga ba kai shiru ba, baka saurara ba, ka saba ka'idar fa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, wanda kuma wannan babu bambanci ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Ubangiji ta in dai ana karatun Qur'ani, ku kasa kunne ku yi shiru. To da wannan hujjar malamai suka ce in dai liman yana bayyanar da karatu, to mamu fa sai ya shiru, babu karatu. Sai dai inda limaminka yana karatu, sallar ta bayyanawa ce, amma kayi nesa da shi, kai baka ji. Wannan yana faruwa. Gashi sallar ta bayyana karatu ce, limamin yana bayyana, amma kai kuma kana can nesa baka ji. To a nan kai ma sai kai naka karatun. An gane ko? Domin kai a yanzu kamar wanda baka jin karatu ne, hukuncin fastami'u lahu wa ansitu bai hauka ba, dan baka ji. Dan ko kai shiru, kai ba ji kake ba. An gane? To sannan a ka'ida, in aka ce za ka yi karatu limamin ka yana karatu, to fa ba ana nufin dole sai ka dire naka za ka bi shi ba. Da ya gama nasa, dole me? Ka bi shi, ka tsayar da naka. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala taktalifu alayhi. Ko Fatiha kake karantawa, sai limamin ka ya kai yayi ruku'u, ba ka tsayawa ka ce wai kai sai ka karasa Fatiha ka. A ka aje taka Fatihar a inda ta tike, ka bi shi. Allah zai baka cikakken ladan ka karanta Fatiha tare da baka karanta ba, saboda wani umarni ne ya take wani. An fahimci wannan?